Fa'idoji da natija da kyakkyawan sakamako kamar haka. Na ɗaya, bil adli yastatibbul amnu fil bilad. Duk inda ka ji zaman lafiya da kyakkyawan tsaro da cin gajiyan annashuwa da nishaɗi, kowa hankali kwance, akwai adalci a wajen. Nan za ka samu tumani na tunfin nufusi, duk zukata zai samu hutu, kwanciyan hankali. Sannan a samu istikrar, al'umma su yi zama lafiya, ba fada, ba fitina, ba bala'i, ba komai. Wa bizalika yuqda alal mushkilatil ijtima'iyya, kuma duk wani tashin tashina na zamantakewa, kashe-kashe, buge-buge, menene, wallahi zaka ji tsit. Wannan yana daga cikin tasirin adalci. Amma lokacin da aka yi zalunci fa, sai a sami fauda, sai a sami iltirabat, sai a samu adamul amni bisa babin zulmi, saboda zalunci. Duk abin da kake gani yake aukuwan nan, asalin shi zalunci. Ba raba ɗaya biyu. Ba kowa ke da alwazi uddini da in ya shiga cikin kunci zai koma ga Allah ba. Wani in ya shiga cikin kunci zai ce wallahi duk a mutu duka. Na rantse maka da Allah, akwai wanda yake a yau Allah kaɗai ya san adadinsu, da Allah zai ba su dama su ga Israfil mai hura ƙaho. Annabi ya ce ya sa a bakinsa ya ci ko iska ko? Yana jiran a bashi umarni ya busa. Wallahi akwai dubbai biliyoyin mutane da za su ga inda yake, Allah ya ba su iko sai sun ƙwace sun hura. Na rantse da Allah ya ce don a mutu. Kuma kun san haka. Ce duk a mutu. Saboda me? Yanayin da ya sami kansa. Yanayin da ya sami kansa. Misali, a yau Allah kaɗai ya san waɗanda ba su iya cin abinci sau uku. Allah kaɗai ya san adadinsu wallahi. Su ci ta safe lafiya lau, su ci da rana lafiya lau, su ci da dare lafiya lau, ko da ba daɗi. Wallahi Allah kaɗai ya san adadin wanda ba su samun wannan dama. To irin wannan mutum na san suna da yawa, domin muna gani, muna karo da su kullum wallahi. Me kake zato kai sallama gidan shi ka ɗauki 50,000, 50,000 ka sunna mashi ka ce algafata malam ga wannan aice fa ne, ya zai ji? Eh? Kila fashewa da kuka zai, kuma wallahi suna da yawa. Suna da yawa. Suna da yawa. Me kake tsammani da zan zo nan in ƙirga gida kaman 200 haka, duk mai gida in sallama in bashi 50,000, ya za ka ji garin ya ɗauka? Eh? Eh? Duk duniya za a yi labari. To in ba ku, ina son dama in ba ku misali ne. Nawa ake sayan fom na cikawa don a yi takarar shugaban ƙasa? Miliyan nawa? To tsaya, mai tahalili. Fom ne kawai da za ka cike an baka izini delegate su zaɓe ka. Miliyan. Miliyan. Tsaya in sauka. Ko in maka bahaushiyar kalma, banni in dire.
Su delegate ɗin da za su zaɓa su kuma nawa za a ba su? Delegate ya ji ka sai fom ƙwara ɗaya da za ka cike an baka izini in zaɓe ka, nawa za ka ba su su kuma ɗaiɗai ɗinsu duk ƙasan nan? Mene? Naira? Kila kun fahimce ni. Sannan in an zo talakawa ana son ku zaɓa. Wanda ya kashe wannan kuɗin shi ne zai ce zai muku adalci? Eh? Idan yana son ya muku adalci, ya ɗauko wata miliyan 100 ɗin nan, ya zo mahaifansa, ya bi gida-gida ya ba da 50-50, inda zai ɗauki miliyan 100 ya bi gida-gida da 50,000 50,000, sai ya ba gida 2,000. Yi lissafi ka gani. Ka ƙirga mun gida 2,000 a Zaria, ka ga inda za ka iyakance. Ƙwarbai, wani irin ƙwarbai? Ai ba za ka gane karatun ba in an tashi daga nan zuwa gidanka. Allah sa kana da ɗan nisa, ka rinka ƙirga gidajen, ka ce gida ɗaya, in ka wuce ka ce biyu, in ka wuce ka ce uku, ka yi 100 ka ga ina za ka dire. Kila kuna fahimta ta. To, miliyan 1 kawai, miliyan 1, 100,000 za ka ba mutum biyu, ko ba haka ba ne? 100,000 sau 10 shine miliyan 1. A yi gwari-gwari, don na faɗi a dunkule wani ba zai gane ba. Kaga mutum 20 kenan, miliyan 1. To miliyan 1 sau 10, 20 sau 10 kenan, ɗari nawa kenan? 200. Miliyan 10 mutum 200 za ka ba. Mutum gida 200 za ka ba miliyan 10, 50,000 50,000. To goma, 200 so 10, 2,000. Sai ka ba gida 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 2,000, miliyan 100 nan kowa ya samu 50,000. Yanzu maganan da ake jiya ina karantawa cikin dare, mutum 25 sun biya 100,000 100. A jiya ban sani ba ko sun karu a miliyan 100 100. Mutum 25 a halin jiya ne, kuma an ce akwai wasu suna nan za su fito. Yanzu kuna da wannan kuɗin talakawa ke kwana da yunwa? Kuna da wannan kuɗin? Ga matasa a gida ba karatu. Na yi mamaki lokacin yaƙin da ya horo Ukraine da Rasha, wai sai ga shi 'ya'yansu suna ware munƙudan kuɗi ya kusa wanda ASO ke nema, suna cewa a je a kwaso su a dawo da su. Kafin nan ma sai ana cewa a tuntuɓi sauran ƙasashe a tura su su ƙarike karatunsu. Na ce Allahu akbar, ba ku ji ba ne ko ba ku bin labaru ne ko ba ku karanta jaridu ne? Waɗannan ba 'ya'ya ba ne. Ya za a zauna lafiya ba adalci? Ya za a yi a zauna lafiya? Billahi lazi in ka ba wani talakan 5,000 a yau ba zai kwana, ba zai bacci ba. 5,000, na rantse maka da Allah zai kasa bacci. Ba maganan 50,000 ba. Balantana irin matan nan uwar marayu ta zo tana maka kuka, haka suke zuwa mana. Ka ɗauki 5,000 ka bata, ai sai ta faɗi a gun.